Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. A wannan yar gabatarwar gajera da zan yi, saƙo ne zuwa ga su malamai Kano da kuma Abdul. A matsayinmu na ɗalibai almajirai ƙanana, bai kamata ku malamai a jihar Kano ku ɗauke mu kamar dabbobi ba. A wannan bayani da ake ta yi, ake ta cicaniya a kan Malam Abdul cewa yana cin mutuncin babban annabi, yana zagin annabi, zagin iyalin gidan annabi, yana zagin matan annabi. Duk mutumin da ya shaƙi iska ta adalci bai kamata ya wannan magana ba. Duk mutumin da ya shaƙi iska ta ilimi da tunani mai amfani bai kamata ya wannan magana ba. Duk da tare da cewa na ji wasu ƙungiyoyi da aka ambato, Izala kamar ɗariƙa da Izala, sun haɗe kai sun ce su ba su yadda ba, don haka gwamnati ce magani. To mu abin da muke kallo a tafiyar mu ta Alƙur'ani, mu muna da awa da Alƙur'ani ne zalla, ba kuma ma ɓoye wa kowa, ba ma jin kunya kowa. Yadda makaɗi bai ji kunya bai fito fili ya kiɗa, wanda ya ce shi Allah ne bai ji kunya bai fito fili ya ce shi Allah ne, mu ma ba ɗan da za mu ji kunya a duniya. Ƙur'ani kaɗai muka yadda, duk abin da ya saba wa Alƙur'ani ko ba za mu yi aiki da shi ba. Ba ina goyon bayan Abdul Jabbar ba, amma na imani an juya masa zancensa, abin da ya faɗa na cewa waɗannan hadisai na cin mutuncin annabi, na zagin annabi, wallahi haka suke a cikin littattafan nan. Ai ko wani littafin ya fa ƙirga. Akwai Annabi Zulkifil, sun ce shi ma neman mata yake yi, karuwai yake bi yana nema ya ba su kuɗi. Kun rubuta. Akwai lokacin da wasu suka zo muƙabala gidana, na faɗa, suka ce ƙarya ne. Na ɗauko littafin na karanta, kuma na faɗa ga sunan littafin. Saboda haka wannan ni na ganin abun kunya ne da gajiyawa da rashin adalci a ce wai yau da ɗariƙa da Izala ita ta haɗa kai. Izala fa tana kallon ɗan ɗariƙa mushiriki, mushiriki ko duk ilimin duniya kafiri ne. Duk ilimin duniya mushiriki kafiri ne. Wanda yau ku ne za ku haɗe kai ku ce gwamnati ta maganin Abdul. Bana goyon bayan Abdul, amma muna goyon bayan gaskiya. Yau in ɗan ɗariƙa ya fito ya faɗi gaskiya, wannan ƙazamai da ƙazantan kalamai waɗanda aka rubuta cikin littattafan nan, duk ɗan izalar da ya fito ya ce nan ƙarya ne, ƙazanta ne, cin mutuncin adabi ne, muna tare da shi. Duk ɗan ɗariƙar da ya fito, ku seta mutane akan adalci, akan addini na hankali. Mutumin nan ya faɗa, ya karanta, ya faɗi sunan littafin, ya faɗi sunan shafin. In abin gagara ku yayi, ba za ku iya karewa da ilimi ba. Ai gwamnatin Najeriya da constitution ɗin Najeriya ya ba kowa dama ya addini. Shin kai me yasa kake izalar? Ba dogaro da damar da constitution ya baka ba ne? Me yasa mai ɗariƙa yake yi? Me yasa mu da muka ce Ƙur'ani muke yi, damar da Ƙur'ani ya ba mu ne? Saboda haka kuma abin da ya faɗa ɗin, da faɗa yake da baki ya ce ya zagi Aisha ko ya zagi Annabi ko ya zagi Abubakar, cewa yake littattafai sun rubuta cin mutuncin waɗannan sahabban. Mu ma kuma tun da daɗewa da muke da'awar Ƙur'ani, abin da muka leƙo muka gani muka gaskata cewa lallai a rubuce haka yake. Idan ba mu ga wannan rashin mutuncin da zagin annabi da cin mutuncin annabi ba, amma ƙarshe sai ku yi lauya ku dawo da sharri ku ce mu da muke da'awar Ƙur'ani ba mu san annabi. Yau gashi ta fito fili, saboda kun kasa kare abin da kuke kai, kun dawo da sharrin kun ce wai Malam Abdul Jabbar shi ke cin mutuncin iyalin gidan annabi, shi ke zagin. Ai mutane ba dabbobi ba ne. Wannan bayanin da kuka yi ma aka jona wasu malamai, malam wani ya ce ba za su yadda, malam wani ya ce gwamnati ta, ai abin kunya ne. Magana ce ta ilimi a rubuce, ya faɗi littafin ya karanta. Dama wannan sharri dukkanin wanda ya ƙi Allah mun san muna tare da shi. Nan cewa ake ba mu ƙauna annabi, kai an yi zamanin da wawaye ma jahilai suke cewa jini ake sha, duk ƙarya ne. Ita gwamnati ba ta da hankali, ba ta san ana shan jinin mutane ba, ta ƙyale. Saboda ka lokaci ne yayi. Abdul Jabbar alhamdulillahi aikin da yake ya tsamo matasa daga cikin ƙazanta addinin da shi ba musulunci ba, shi ba kiristanci ba, abin ya zama shirme. An ɗora mutane a kai, wannan ya ja gefe ya ce shi Allah ne. Kuna da malaman ku kuka karantar da su, su ce su alloli ne. Wannan bai zama sharri ba tare da bala'in da Alƙur'ani yake nunawa ga wanda ya buɗe baki ya ce shi Allah ne. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzil. Duk wanda ya buɗi baki, duk wanda ya buɗi baki ya ce shi Allah ne, sunansa kafiri. Amma me ba a faɗa a Kano? Me yasa ba ku mai da hankali kan luwaɗi da ake a Kano ba? Ba ku mai da hankali kan masu cewa su Allah ne a Kano gwamnati ta ɗau mataki ba? Ba ku mai da hankali gidajen karuwan da ake fasadi ba? Ba ku mai da hankali irin ɓannar da ake gwamnati ta ɗauki mataki ba? Sai kan bawan Allah.
Yana saita matasa akan addini tatacce na gaskiya, su gane saƙon da manzon Allah ya zo da shi, su rabu da ruɗanin Yahudawa maƙiya Allah maƙiya annabi. Yau kuma za ku zo ku ce wai kun haɗe kai. Kenan fa abin da kuke gaya mana fa da kafiri da musulmi sun haɗe kai. Dan mu a gaban mu ba sharri ba ne, ba ƙazafi ba ne, dan izala ke ce da ɗan ɗariƙa mushriki. Yau kuma ga mushriki da musulmi sun haɗe kai, wai za a yaƙi Abdul Jabbar, gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan ku ne masu neman tada fitina. Tunda gwamnatin Najeriya ta ba kowa dama yi addininsa, wallahi ku ne kuka yi batan basira tare da makanta da rashin tunani, kuke cewa wai a ɗauki mataki kan wancan. Ɗaukan matakin shine kawo fitina. Me yasa aka bakku a Najeriya kuke cewa ku alloli ne? Me yasa aka bakku a Najeriya kuke cewa Allah ya kasa mulkin sama? Me yasa aka bakku a Najeriya, gashi nan a cikin Buhari kuke ce a cikin Sahih Bukhari cewa la tazalu jahannamu taqulu hal min mazidin hatta ya ba rabbul izzati qadamahu, har Allah sai ya shiga cikin wuta? Gashi nan a cikin Buhari an bakku kun faɗa. Sai bawan Allah dan ya taso yana saita mutane, ya saita su akan addini na gaskiya, sannan ku kuma za ku zo ku yi zalunci da rashin adalci, ku ce wai gwamnati ta ɗauki mataki a kai. Duk irin ƙazantar da ɗariƙar Tijaniya take yi, tare ni yara suna cewa su Allah ne, tare ni yara suna zagin Allah, tare ni yara sun zama makaɗa, tare ni kowa ga su nan, ba ku yi magana ba sai akan wannan bawan Allah. To ni dai kamar yadda na faɗa da farko, duk mutumin da ya zo da gaskiya, mu masu da'awar Ƙur'ani muna tare da shi, in dai zai zubar da wannan shirme da rashin hankali ya ɗora mutane kan saiti. Ɗariƙa kake, izala kake, irin su Abdul Jabbar ne, duk wanda ya fito ya faɗi gaskiya muna tare da shi. Amma duk tudun malami in ya fito ya ce yana so wai a bari wannan abin gashi an gani a rubuce, a ƙyale mutane su zama ƙazamai, su zama kafirai, su zama 'yan ta'adda, dan me za a faɗa? Wallahi ba ma tare da shi. Saboda haka mu ba wani ƙungiyar malamai sun haɗe kai sun ce gwamnati ta yi amfani da damarta ta haɗa wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah abin da yake shi ake buƙata. Ni na tabbata matasan da ke tare da shi ba za su fito su ce su alloli ba ne, saboda sun san kafirci ne. Kuma ku kun fito kun rubuta a cikin littattafan ku gashi nan barkatai, za ku zama Allah, malaman ku za su zama Allah. Ba a ce komai ba saboda kuna raɓe da gwamnati. Shikenan ku kuma ku ne kadai za a bari ku yi abin da kuke so, ku baje tabarma, ku shanya, ku hallaka al'umma yadda ranku yake so. Amma muna tare da Abdul Jabbar a cikin wannan da'awa, muna fata Allah ya karfafe shi. Burama abin da muke so a kawo fagen kenan. Ga Qur'ani yana magana, ga Yahuda sun ɗora wa Annabi buhunan ƙarya, sun ɗora wa sahabban Annabi buhunan ƙarya, su bai da 'ya'yanmu su ba musulmi ba, su ba arna ba, ga sunan dai wasu iri daban. Saboda haka muna maka fatan alkhairi, Malam Abdul Jabbar, muna fata Allah ya karfafe mu tare da mu da kai gaba ɗaya, Allah ya ƙara maka haƙuri da ƙarfin gwiwa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.